Don haka bari mu ga babi na biyar kuma wace wainar ake toyawa. Amma fa ku yi haƙuri, kada masu sauraro sai ɗan Hamza bai kyauta ba, sai faman zubo mana labari yake yi, ya ƙi faɗa mana waye Hafiz da kuma Zainatu. To ku yi haƙuri, ku sha kuruminku, don haka ɗan Hamza yanzu nan zai sanar da ku ko su wane ne Hafiz da Zinatu. Don haka bari na ɗan koma baya kaɗan na haɗo muku zaren bakin labarin yadda za ku fahimta. To sai mu karkata mu ɗan koma baya gaba ɗaya duka. Alhaji Suleiman mazaunin unguwar Kabara ne, shine mahaifin Hafiz, babban ɗan kasuwa ne a kasuwar Kantin Kwari yake kasuwanci. Yana da matan aure guda biyu, yana da 'ya'ya guda 12, guda 10 maza ne, matan biyu. Umar gidan Aisha ita take. Lallai labari ya yi daɗi. To ba Umar nake nufi ba, ai haƙuri. Uwar gidan Aishatu ita take da yara takwas, shida mata, kai shida maza, mata biyu. Sai kuma amarya Hajiya Ramatu mai 'ya'ya huɗu. Tun daga lokacin da aka auro Hajiya Ramatu matsala ta kunno kai a cikin gidan, saboda yadda take da fitina da yawan ƙorafi akan komai sai ta yi magana. Alhaji Suleiman kuma tsayayyen namiji ne akan iyalinsa, don ya fi ƙarfin gidansa. Haka yasa Hajiya Ramatu take samun ba ta samun sassauci a gabansa. Hakan kuma baya wasa akan 'ya'yansa, shi yasa ya ba su karatu mai inganci. Anti Kubura ita ce babba a gidan, tana auren wani babban ɗan sanda ne, kuma ita ma tana aikin likita a halin yanzu. Sai kuma yaya Usman da yake binta, shi kuma kasuwanci yake, shi ma kuma ya kammala karatu har matakin digiri na biyu. Yanzu haka yana da mata ɗaya da yara biyu. Rayuwar gidan kuma idan ka ganta za ta baka sha'awa yadda yaran nan ba su nuna bambanci tsakanin su, suna son juna. Akan wannan turba baban nasu ya ɗora su. Amma Hajiya Ramatu ta yi ƙoƙarin domin ganin hakan bai yiwu ba, sai dai yaran sun turje wajen nuna soyayyar 'yan uwansu. Hajiya Aisha bata taɓa daga idanu ta kalli halin ta Hajiya Ramatu take nuna mata a matsayin wani abu ba. Haka yasa kuma aka samu zaman lafiya a gidan nasu. Haka kullum ilimin da take da shi na addini ne ya taimaka mata wajen iya zama da Hajiya Ramatu. Tun a lokacin da Hafiz ya taso ya zama mai biyayya da haƙuri ga juriya, kuma yana yi wa mahaifiyarsa wa'azi kan sauya halayyarta, zuciyarta su zauna lafiya da Hajiya Aisha. Duk sanda faɗa ya tashi ya faɗa mata haka, takan ce masa, kai da Allah tafi can wawa kawai, wa ya faɗa maka ana haka, sai dai ka je ka tai, zuciya tana ɗauke da alheri. Haba, ƙarya ne. Duk wanda ya gaya maka zuciya tana ɗauke da alheri ƙarya ne. Ta daka masa harara cike da ɓacin rai. Wa ya faɗa maka? Ni fa na zauna da ita kafin zuwanka duniya, don haka muguwar mace ce wacce ba za ka taɓa gane me a ranta ba. Hakan ya sa ba za ka taɓa ganin ɓacin ranta akan abin da na yi mata ko mijinmu ya mata ba. Ni na san cikinta cike yake da mugunta, kullum ina nan ina ganinta. Furucinta kenan akan Hajiya Aisha, maganganu marasa daɗi. Amma ita da ke baiwar Allah ce, sam bata san tana yi ba. Ita kuma gargaɗinta akan 'ya'yanta su so 'yan uwansu, haka kuma su zauna lafiya da su. Haka ne yasa Anti Kubra ta zauna ta zama tsayayyar mace mai juriya kamar uwarta Hajiya Aisha. Tana matuƙar ƙaunar ƙannenta. Ita matsalar ta ɗaya, tana da zafi, ba ta ɗaukar raini. Shi ma ya Usman kuma halinsu ɗaya, amma shi babbar matsalan shi wani lokaci yana da haƙuri da tausayi akan 'yan uwansa. Haka yasa suke son shi, ba su wani abu in ba da shawari da su iyayensu ba to za su yi da shi. Hakan mahaifinsu ya rayu yana mai alfahari da samun zuri'a mai kyau. Kullum yana addu'a kan Allah ya sa Allah ya ci gaba da haɗa kansu, kuma yana da tabbacin koda bayan ransu to Kubra da Usman za su iya riƙe masa gidansa. Wannan kenan. Hafiz yana kammala karatunsa a Oxford University da yake iyalan gidan shi gaba ɗaya da yake samu a ƙasar waje ne suke karatu. Hakan ne yasa Hajiya take ta fankama da shi, har ma tana takama akan ɗanta ya fi sauran 'yan gidan nan. Don haka shi ɗaya aka ɗauka aka kai wata ƙasa domin yin karatu. Don duk lokacin da Hajiya Aisha ta ji haka takan yi dariya, saboda ita ce bata sani ba. Alhaji Sunusi mijin Anti Kubura shi ya ɗauki nauyin karatun Hafiz. Yana da shekara 2 a can Alhaji ya kamu da rashin lafiya, Allah ya wa mahaifinsu rasuwa. A lokacin kuma karatunsa Ya ɗauki zafi, saƙon mutuwa ya riske shi, ya yi kuka iya kuka, ya soma shirin tsallake karatun nan nasa ya dawo gida. Anti Kubra ta ce masa kul ya soma aikata haka, don haka suka rarrashe shi ko da ya dawo babu abin da hakan zai haifar masa tsakaninsa da shi sai addu'a. Don haka ita kuma addu'a ana yin ta a duk inda mutum yake, ba sai lallai ya zo ba. Shi kuma ya Usman sai masa yayi haƙuri ya ci gaba da yin komai, hakan kuma ya haƙura zai koma daidai da sannu, zai ba shi mamaki, ya ci gaba da biyayya da kuma addu'a, kawai abin da zai masa kenan. Duk wannan maganar da ake ana yin ta ne a gaban Hajiya Ramatu, wadda ita kuma ji take kamar ta tashi ta rufe su da duka saboda ganin sun yi kane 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 a lamarin ɗanta. Haka suka gama magana da shi, ba su bai wa Hajiya waya ta yi magana da shi ba. Hajiya Salamatu ita ce babbar aminiyar Hajiya Ramatu, tana zaune a gefenta. Suka gama wannan abu, ta kalli Hajiya ta ce mata, mu je ɗaki, ina son magana da ke. Kamar dama tana zaune akan ƙaya ne, ta yi saurin tashi ta fita. Wai hakan zaki zauna kina kallon wasu suna juya miki ɗanki? To bara na faɗa miki, idan baki ɗauki mataki ba, hatta karatun idan yayi, kina ji kina gani su za su dinga cin moriyarsa. Idan ya dawo, kina ji fa yadda suka hana shi zuwa yayi ta'aziyar mutuwar mahaifin shi. Wannan wani irin rayuwa ce? Don haka ya zama miki dole ki tashi tsaye ki kwato ‘'ya'yanki, idan ba haka ba za ki ji an yi ana yi. Wata rana Hajiya Ramatu ta saukar da ajiyar zuciya ta ce, "Ke dai bari, na jima da tashi tsaye amma komai ya gagara. Ta kai yanzu na san dai na haifi ‘'ya'ya ne kawai, amma duk wani ikon su yana wajen Hajiya Aisha." Ta yi tsaki. Ai ke kika so, tun yaushe nake fama da ke akan ki tashi tsaye ki ɗauki mataki akan hakan, amma baki ɗauki mataki ko ɗaya ba. Ai gashi nan kuma kullum ita take nasara a kanki. Tun mijinki yana da rai tana saman ki, yanzu ma ya mutu, hakan bai sa kin huta ba. Don haka babu yadda za ki samu damar hutawa, saboda tuni kika bar damar ki ta wuce. Ta yi shiru tana saukar da ajiyar zuciya. Suna dab da shiga ɗakin, Khalid ya tashi ya bi bayan su. Kafin ya shiga, Anti Kubra ta kira sunansa ta ce masa, "Khalid, kai Khalid, kada ka kuskura ka shiga ɗakin nan." Ya ja ya tsaya bai dawo ba. Ganin hakan ne yasa ta sake ɗaga murya ta ce masa, "Ba magana nake maka bane? Ka dawo nan cikin ‘'yan uwanka ka zauna." Cikin tsananin fushi ta yi magana, shi ma cikin tsananin fushi ya dawo ya zauna, yana fama yana huci kamar wani kububuwa. Me zai kai ka wajen su? Sun neme ka ne lokacin da suka tashi, to don haka ba su buƙatar zuwanka a ganawar da za su yi da juna. Amma don Allah, wannan wata irin magana ce za su yi wadda ba za su iya yin ta a nan ba? Don haka ni dai a gaskiya ban yarda da su ba, sai dai koma wani muguntan za su kulla da mugun abu su kulla. Ni dama na tsani mu'amalar Hajiya da wannan munafukar annamimiyar matan. Amma dai ni na baka umarni akan ka kiyaye shiga abubuwan da babu ruwanka a cikinsa. Don haka ka nitsu ka saurare ni, ka ji abubuwan da zan gaya maka. Don haka babu ruwanka a cikin abubuwan da za su kulla, babu ruwanka da duk abin da ka same su suna aikatawa, babu ruwanka da duk abin da suke kullawa na mugunta ko na kairi. Ina mai gargaɗinka, ba a nan ba, a ko'ina, babu ruwanka da abin da mutane suke yi. Don haka ka tsaya ka yi abin da ya dame ka. Wannan shine kaɗai magana na da kai. Haka ta sa shi a gaba, ta yi ta faman yi masa faɗa, ta yi ta faman yi masa nasiha, ta yi ta faman masa nasihohi, faɗakarwa, ta yi ta masa faɗa. Daga baya ta koma yi masa nasiha akan rayuwa. Wannan kenan.